إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, yau za mu yi majalisi na 24 insha Allah cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara mu wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Yau 24 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 24 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 71 a cikin Surat Sad. Ga amma kafin nan ga tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, na samu namba cikin group ɗin Durusul Furqan, da Allah a aika tambayan nan ta wurin malam. A karatun jiya na ji malam ya ce Annabi Ayyub yana cikin zuriyar Annabi Ishaq, amma ba ta ɓangaren Annabi Yaqub ba. Shi kaɗai Annabi Ishaq ya haifa ba shi kaɗai Annabi Ishaq ya haifa ba. Don Allah menene ƙarin bayani? Allah ya ƙara ma malam lafiya." Na'am, wannan abinda wato malaman waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ambata kenan dangane da wato Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, cewa shi yana daga cikin zurriyar Is ibn Ishaq, ba Yaqub ibn Ishaq ba, kamar yadda Sheikh Abdullahi ya ambata a cikin tafsirinsa. Wannan yana daga cikin abubuwa na wanda asalinsu zai koma ya zuwa ga tarihi ne, ba abinda a shari'a ta zo da shi ko na aƙida ba. Babu wani abu ginshiƙe na aƙida da zai ce dole ka yi imani cewa ga yadda silsilar Annabi Yaqub take, tunda ma hatta wato silsilar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ai tana yankewa bayan Adnan, daga Adnan zuwa Annabi Ismail. Ya zo malaman tarihi suna cewa malaman nasaba wato ba su da sun jahilci wannan abin da ke tsakani. Saboda haka ba matsala ce ta aƙida ba, amma wannan abin da aka faɗa ne a cikin sau da yawa waɗannan abubuwan asalinsu yana komawa ya zuwa ga labarurrukan Bani Isra'il, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi izini a zanta da su, amma ba za a sanya su ɗayan abubuwa guda uku: abinda muka san gaskiyarsa daga cikin Alkur'ani mu yadda, abinda muka san ƙaryarsa daga cikin Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam mu raddinsa, abinda kuma ba mu san gaskiyarsa ba ko rashin gaskiyarsa daga abin da yake wajenmu na wahayi, sai mu ce Allah shine mafi sani, kar mu gaskata, kar mu ƙaryata. Wannan kamar yadda ya zo a cikin hadisai, mun sha yin wannan bayani, wanda kuma Ibn Kathir a tafsirinsa a wurare da dama ya ambaci, yana ambaton wannan a matsayin ƙa'ida dangane da sha'anin tafsiri na Bani Isra'il.
Sannan wannan tambaya ta biyu ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya da imani, Allah ya ji ƙan hajiya da dukkan musulmi, amin. Malam, idan mutum zai yi sujada yayin karatun Alƙur'ani, sai ya kai ƙarshen aya ne zai yi sujadan, ko kuma daga ya karanta inda aka yi maganan sujadan ne zai yi? Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshen ayan ne, sai dai akwai wurare waɗanda suke ake saɓawa, kamar yadda muka ambata wajen sujadar Surat Sad. Waɗansu sun ce fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa ana, a ƙarshen nan zai yi sujadar. Waɗansu kuma suka ce faghfarna lahu dhalik wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. Shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. To waɗansu suka ce a nan za a yi sujada, waɗansu kuma suka ce a'a, sai ya ce a bayan fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yas'amun. To a nan ne za a yi sujadar, wanda yawancin masahif a haka suke tafiya wannan. Amma ba wanda yake cewa yayin da aka a cikin tsakiyar ayar, yayin da aka ambaci sujadar, lokacin ne za ka yi sujadar. Akwai abu da ya zo dangane da sujada, tun da mun karanta sujadar Surat Sad, ya zo a ƙarƙashin wannan tafsiri na sujadar Surat Sad, an ruwaito daga hadisin Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi sujadar tilawa yana maimaita sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi, yana maimaitawa. A wata riwayar ya zo cewa yana yi har sau uku. Haka zalika a hadisin Ibn Abbas ya zo cewar wani mutum ya zo ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi mafarki ya gan shi yana karatun Alkur'ani, sai ya karanta surar da take akwai sujada, sai ya ga sai bishiya, sai ya yi sujada, sai wata bishiya ita ma ta yi sujada, sai ya ji bishiyar tana addu'a, tana Allahumma aktub li biha ajran wa ba'ani biha wizran wa taqabbalaha, Allahumma aktub li biha, Allahumma uktub li biha ajran wa ba'ani biha wizra wa taqabbalaha minni waj'alha li indaka dhuhra wa taqabbalaha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud. Ibn Abbas ya ce sai wata in ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujada, sai ya ji shi yana ambaton wannan addu'a, wanda yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa wannan mafarki na wannan sahabi gaskiya ne. Shi yasa ya zamanto yana daga cikin sunna mutum ya haɗa guda biyun, da wanda aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi da kuma wanda ya zo a wannan hadisi na Sunan Abi Dawud, kamar yadda fatuwar malamai suka nuna, daga ciki har da Sheikh Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi. Saboda haka za ka yi sujada ne a daidai inda ƙarshen aya, tare da la'akari da kuma wannan saɓani da muka ambata na akan wace ayan ne za a yi. To sai wannan kuma ya ce, malam, Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya ku da Aljannatul Firdaus, amin. Dan Allah, menene hukuncin macen da take itikafi jinin haila ya zo mata? Na'am, sharaɗin itikafi a yi shi a cikin masallaci. Zaman masallaci kuma ga macen da take al'ada haramun ne, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da yake hadisin yana da rauni, amma yana ƙarfafuwa da sauran dalilai. Inni la uhillu masjid li ha'idin wala junub, bana halatta zama cikin masallaci ga mai haila ko mai janaba. A sauran hadisai ingantattu da suka zo shine hadisin Aisha radiyallahu anha da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta miƙo masa shimfiɗa yana cikin masallaci, sai ta ce inni ha'id, ai ina al'ada. Sai ce haidatuki laysat fi yadiki, hailaki ba a hannunki take ba. Wato shigar gaggan jiki ne ga baki ɗaya shine zai tabbatar da shigar mai haila, amma dan hannunki ya shiga masallaci wannan bai nuna hailaki ta shiga cikin, kin shiga cikin masallaci ba. To kaga wannan mafhumin zai nuna cewar Aisha radiyallahu anha ta san mai haila ba ta shiga masallaci bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ta illanta da kan cewa tana haila. Saboda haka mace mai haila da take itikafi, idan hailarta ta zo sai ta fita ta koma gida, sannan sai ta samu wani lokaci ta rama wannan kwanakin da ta yi, in ta yi itikafin da niyyar cewa za ta yi goman ƙarshe ne alal misali, ko za ta yi kwana 5 ko 7 ko 3, To idan ya zo a tsakankanin wannan, in ta fita, sauran kwanakin sai ya zamanto bashi a kanta da kuma juzi'in lokacin. Kamar alal misali, idan da azahar ne ya zo mata, to za ta rama wannan yinin da kuma abin da ya zo bayansa. Sai ta rama a cikin waɗansu kwanakin ko kuma a wani Ramadan ɗin wanda zai zo. Musamman yanzu saboda zai wahala mace a ce ta je ta yi itikafi a cikin masallaci ba a kwanakin Ramadan ba, sai ya zamanto ta bashi bashi a kanta, in Allah ya kai wata shekarar sai ta rama. Wannan shine a bisa usul ɗin Malikiya, wanda suke ganin kan cewar aikin mustahabbi idan mutum ya fara shi, in ya yanke shi yana wajaba ya cika shi. Daga cikin waɗanda suka ambata hadda itikaf. Daga cikin waɗanda suka ambata hadda itikaf. Salatuna wa hajjuna, salatuna wa hajjuna wa sawmuna wa umratun lana kadha i'tikafuna tawafuna ma'a i'tiqadi al-muqtadi fayalzam al-qada liqat'in amidi, kamar yanda mai al-Maraqi ya faɗa. Waɗannan su ne masail ɗin da suke wato ba wajibai ba ne, lakinnaha bil ibtida'i talzam, idan ka fara za su lizince ka, daga ciki har da itikaf. Akwai wani daga cikin yan uwa da ya zo wani abu ya taso masa, dole zai fita daga itikafi, shine yake tambayar yaya zai yi. Zai fita daga itikafi, muka na amsa masa cewa zai fita daga itikafi, sannan in ya gama abin da ya taso masa na larurar ya dawo ya ci gaba, ranakun da suka zamanto a tsakankani sai ya rama su bayan kwanakin itikafinsa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka ruwaito, lokacin da matansa suka nemi izini su yi itikafi tare da shi, ya Aisha ta nemi izini, ya ba ta izini, sai Hafsa ma ta tambaye ta, ta neman mata izini, ta tambayan mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta izini. To ganin Aisha da Hafsa sun yi rumfa a cikin masallaci, sun yi haima, sai duk sauran matan su ma sai suka zo, su ma suka yi tasu rumfar. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito ya gani, ya ce waɗannan fa? Ya ce ai na ummahatul mu'minin ne, suna itikafi. Ya ce albirra aradna bihada, wato aikin nagarta suke nufi da wannan, wato ma'ana gasa ce ta zo har cikin ma aikin masallaci. Sai ce ya ma fasa itikafi, ya fita daga cikin itikafin, su ma kuma duk ya ce kowa a cire wannan rumfar ta koma. To an ruwaito cewa a cikin Shawwal sai ya rama wannan itikafin da bai yi ba. To wannan asali ne ga Malikiya na rama itikafi, Allahu ta'ala a'lam. To sannan menene wai meye hukuncin fitar ta waje domin siyan wani abu na buƙata kamar kayan buɗe baki? To ai tana haila, in tana haila ta fita. Amma in ba hailar take ba, ita wannan mai itikafin babu laifi ta fita. Mun amsa wannan tambayar jiya cewa mai itikafi zai iya fita don ya sai abin da yake yana buƙata na abinci. Sannan kuma ya halatta ta rinka shiga social media da wayar hannunta ko amsa wayar wanda yake neman ta da aure da kuma hawa WhatsApp da sauransu. To wannan itikafi fa aka ce, itikafi mutum zai cire kansa daga cakuduwa da harkar duniya. Babu laifi ta amsa waya. Haka idan shiga social media za ta yi ne don abin da yake da alaƙa da ibada, kamar sauraron karatu ko binciken fatawa ko binciken wata matsala ta ilimi. To a bisa abin da da yawa daga cikin malamai suka ambata za ta iya yi, domin kamar yadda yake mazhabar Shafi'i da mazhabar Imam Ahmad, mai itikafi zai iya neman ilimi. Amma a mazhabar Malik hatta neman ilimi mai itikafi ba zai ba, ibada kawai zai. In dai ba abu wanda yake ya kama na farillar aini ba, wanda yake buƙatar da hukunci a lokacin. Amma neman ilimi na ƙari, na muraja, na muƙala'ar ilimi da karatu da sauransu, mai itikafi ba zai ba. Daga kawai sallah sai karatun Qur'ani sai addu'a sai zikiri. To a bisa wannan mazhabar kaga ba za ta shiga social media ba ma domin wannan. Amma dangane da amsa waya, za ta iya amsa waya kamar mutan gida suna tambayar lafiyarta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa Safiya ta zo ta kawo masa ziyara wajen itikafi, kuma har ya fita da ita bakin ƙofar masallaci ya raka ta. Wannan ma yana nuna kan cewar za a iya fita Domin wato domin buƙata wadda take ta farantawa, domin yayi ne domin ya daɗaɗa ma matarsa rai, saboda haka ya fita da ita har bakin masallaci ya raka ta. To kaga wannan fita daga cikin wajen itikafi ne, ba domin buƙata ta tilas ko kuma buƙata ta ɗan adam ba, ta cin abinci ko ta zagaye, amma ya fita tare da ita domin mu'anasa, domin kyautatawa, domin ɗebewar haso, saboda kasancewar yana masallaci ba sa ganinsa, kuma ta zo har masallaci wajensa, ya fita tare da ita. Amma ga wanda yake neman ta da aure, ta ce za ta rinka hira da shi a cikin waya, al'aula ba ta bar wannan, saboda wannan zai iya jan su ya zuwa ga arrafas, zai iya jan su ya zuwa ga maganganun kwarkwasa, maganganun soyayya wanda ba a son su a cikin azumi. Duk abin da ba a son sa a cikin azumi, rashin son sa a cikin itikafi yana ƙarfafa. Rashin son sa a cikin itikafi yana ƙarfafa. Bal akwai malamai da suka ce idan mutum yayi wani abu daga cikin kaba'irudh dhunub, itikafinsa yana lalacewa. Bil ijma, idan mutum ya sadu da matarsa a cikin itikafi, ko da lokacin ya halatta mutum ya sadu da matarsa kamar da daddare, wannan itikafinsa ya ɓaci. Allah ya ce: "Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, tilka hududullahi fala taqrabuha." Kada ku rumbaci matanku alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Ko da abin bai kai saduwa ba, ko da abu na shafe-shafe ne ko na sumbata mutum ya yi ma matarsa don ta kawo masa ziyara wajen itikafi, ya je ya raka ta, ya samu ya ɗan keɓe da ita, wannan Allah ya hana, kuma itikafin yana warwarewa. In aka yi wannan, itikafin ya ɓaci. To haka, to akan wannan malamai suka yi kiyasi da mutum zai yi abu na kaba'irud dhunub, kamar cin naman mutane, ko ya annamimanci, ko ya zazzagi musulmi, zagi wanda yake wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sibabul muslimi fusuq", zagin musulmi fasikanci ne. In yayi wannan, itikafinsa yana ɓaci. Sun ce wato a irtik aljarimatul jariha wadda take ta gaba, idan mutum ya yi ta a cikin itikafi tana ɓata itikafinsa idan kabira ce. Saboda haka a kula da wannan ibada da ake yi, ba ta da sauƙin da ake tsammanin ana tana da shi. An mai da ita kamar yayi, amma ba a kula da hukunce-hukuncen. Shi yasa Imam Malik yakan ce, ka taɓa ji an ji an ce Abubakar da Umar sun yi itikafi? Wato yana nuna kan cewa ibada ce mai tsananin gaske da, amma shi yana nuna ne kamar su Abubakar da Umar, saboda nauyin al'umma, ba su da lokacin da za su janye kansu daga hidimar al'umma har su keɓance kansu cikin waɗannan kwanaki a cikin masallaci. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wayannan ba amsa ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. وسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Na'am.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين. ولتعلمن نبأه بعد حين.
Za a sake maimaita mana waɗannan ayoyi idan muka zo. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin." Yayin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku, ni zan halicci mutum, wato ɗan adam bashar, wato mutum ba aljan ba, min tin daga taɓo, shine annabi Adam. Wannan shine muhawarar jama'a maɗaukakiya. Muhawarar jama'a maɗaukakiya, ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun. Muhawarar wato jama'a maɗaukakiya su ne mala'iku al-muqarrabun da bayin Allah wato zaɓaɓɓu makusantan Allah jalla wa'ala. Wannan abin da ya faru kenan na muhawara tsakanin mala'iku zaɓaɓɓu makusanta da kuma annabi Adam da kuma Iblis, wanda ƙissar ta zo a cikin Alƙur'ani a Suratul Baƙara da mafi tsawon bayani, tun daga lokacin da Allah ya ce ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa. Haka kuma ta zo a cikin Suratul A'raf, ta zo a cikin Suratul Hijr, ta zo a cikin Suratul Isra, aka ambace ta a Suratul Kahf, aka ambace ta a Suratul Taha, kuma yanzu ake ambatonta a Suratul Sad. Wannan shine ikhtisamul mala'ul a'la, muhawarar da ke tsakanin al-mala'ul a'la. Ita ce ta Alƙur'ani. Ba ita ce kaɗai muhawarar da suke ba, akwai muhawarar da suke yi wanda kuma ita kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta bayyana ta. Ita ce akan ad-darajat wal kaffarat, ayyuka da suke ba ma mutum darajoji da kuma ayyukan da suke zamantowa kaffara a gare shi. Mun san wannan nau'i na biyu na muhawara wanda shine wadda sunna ta tabbatar da ita a hadisin Mu'adh ibn Jabal a cikin Sunan Tirmidhi da cikin Sunan Tirmidhi da kuma Kitabu Sunna na Ibn Abi Asim da Musnad Imam Ahmad. Kuma Imam Ahmad da Imam Bukhari da Imam Tirmidhi suka inganta hadisin, duk da waɗansu malamai sun yi magana akan isnadinsa, suna bayyana wata illa tasa, amma waɗannan manyan malamai sun tabbatar da ingancinsa, kamar yadda kuma cikin malaman baya Imam Al-Hafiz Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Irwa'ul Ghalil. Hadisin shine Ibn Rajab yayin sharhinsa a cikin risalarsa ta Sharh Hadith Iqtisamil Mala'il A'la, sharhin hadisin muhawarar da wato jama'a maɗaukakiya suke yi. Hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga ubangijinsa a cikin mafarki, wato ya ga Allah a cikin mafarki a cikin kyakkyawar sura. A cikin hadisin shine Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi akan ad-darajat wal kaffarat, sai Allah ya sanar da shi, sai ya ba ma Allah jawabi akan, ya ce masa ad-darajat, darajoji su ne it'amut ta'am wa ifsha'us salam was salatu bil layl wan nasu niyam, wato ciyar da abinci da yaɗa sallama da yin sallah cikin dare alhali mutane suna bacci. Sai ya ce masa to menene alkafarat? Allah kenan yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ake gani a mafarki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isbagul wudu'i alal makari, cika alwala lokacin da ake cikin wato a ƙi a yi wannan, wato lokacin da ake cikin tsananin sanyi mutum ya yi alwala cikakkiya. Wantizaru salati ba'da sala, da jiran sallah bayan an yi sallah.
Ka yi azahar ka jira la'asar, ko ka yi magariba ka jira isha. Wa kasratul khuta ila al masajid, ila al jama'at, da kuma yawan tattaki, yawan taki ya zuwa ga masallatai, ya zuwa ga wajen sallar jama'a. To sai Allah kuma ya ce masa, ya koya masa addu'a da zai yi, ya ce ka ce Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idza aradta bi ibadika fitnatan fatawaffani ilayka ghayra maftun. Wato Allah, ina roƙonka aikata ayyukan alkhairai da kuma barin ayyukan munkari da yin soyayya da son miskinai, da kuma ka gafarta min ka ji kaina. A wata riwayar da ƙarin wa anta tuba alayya, ka karɓi tubana. Kuma idan ka nufi fitina da mutane, to ka ɗauki raina alhali ni ba wanda yake an fitine shi ba ne. A wata riwayar ta zo da kan cewa ya rinka faɗan wannan addu'ar a cikin salloli. To wannan hadisin shine ya tabbatar da cewar shi ma wannan abin da mala'iku suke muhawara ne. To meye muhawarar mala'iku akan wannan? Shine asar ɗin Al-Hasan, Abu Hurairah ya bayyana shi. Yace idan ɗan adam ya mutu, su bani Adam suna tambayar me ya bari, menene abin da ya bari, dukiyarsa da 'ya'yansa da matansa, abin da ake dubawa kenan, wa ya bari a baya. Su kuma mala'iku idan ɗan adam ya mutu, abin da suke faɗa, me ya ƙaddamar, me ya ƙaddamar, menene abubuwan darajat, shi suke tambaya, me darajoji da ya samu, ya ciyar da abinci, yana yaɗa sallama, yana sallar dare mutane suna bacci, me ya yi na samun kafarar zunubansa, yaya yake wajen yawan tafiya zuwa masallaci, wajen cika alwala da kiyaye ta ko da baya so, wajen yawan jiran sallah a masallaci bayan yayi wata sallar. To wannan shine abin da mala'iku suke muhawara tsakaninsu, suna tattaunawa da juna, wane da ya mutu me yayi? Mu ko nan ana ta tunanin abin da ya bari na duniya, su kuma can suna tunanin me ya kaddamar ma kansa. To kun ga muna zaune haka kara zube, ba mu san ga sha'ani da yake faruwa ba. Mala'ikun nan fa sun fi 'yan adam yawa, sun fi 'yan adam yawa ninkin ba ninki. To kuma su abin da suke tattaunawa kenan a cikin dukkan halittar Allah, wuraren nan, halittun nan, abin da suke a sama suna nan tili a sama, suna nan tili suna saukowa ƙasa. Su wannan shine abin da ya dame su. Mu ko nan abin da ya dame mu kuɗin gishiri, abin da ya dame mu neman aiki, neman certificate, neman a kishiyata tana so ta hana ni cin abinci na, ya zan yi in mallake mijina. Duk mu abin da ya dame mu kenan. Amma ga haƙiƙa su ko waɗannan bayan Allah wanda Allah ya ce musu almala'ul a'la, jama'a maɗaukakiya, su wannan abin su ne abin da ya dame su. To da haka yayin da mutum zai zamanto wannan shine abin da ya dame shi, sai ya zamanto ya shiga cikin sahun mala'iku, shi ma ya shiga cikin sahun mala'iku tun a nan duniya. To Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan muhawara ta Alƙur'ani, wadda muhawara ta mala'iku shine ya bayyana ta. Ai ba ni da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi da ilimi da jama'a maɗaukakiya yayin da suke muhawara. Yayin da to shine aka fassara yayin da suke muhawara da cewa yayin da Ubangijinka ya ce ma mala'iku, ni zan halicci ɗan adam min tin, daga taɓo, fa idza sawaituhu, idan na daidaita shi, wanda ya nuna cewar Allah ya daidaita halittar ɗan adam. Kana ganin ɗan adam yanda yake kyam a tsaye, Allah ya daidaita halittarsa. Alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalak, wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya miƙar da kai. Allah ya ce fa idza sawaituhu, idan na daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na kuma hura masa daga raina, wato daga ran da na halitta, shine na rayar da shi, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi kuna masu sujada a gare shi. Wato ruhi, Allah ya danganta ruhi ya zuwa ga Allah, ba wai Allah yana da rai, Allah ruhi ba ne, a'a, ruhin da Allah ya halitta ya danganta shi zuwa gare shi Domin girmamawa da darajtawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce an tahira baitiya, ku tsarkake ɗakina. Ai ba Allah ne ya gina ɗakin ba, amma annabawa Ibrahim da Ismail su suka gina, suka ce na Allah ne. Hakanan rai ɗin ma da ya ce rai na, ai ran da na halitta. Kamar yadda kuma Allah ya ce faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, taguwar Allah, ai taguwar da Allah ya halitta, ba wai danganta ta zuwa gare shi sifa ce tasa ba. Haka nan ma rai, ruhi ɗin, dan cewa rai na, ai ran da na halitta. Wato Allah ya halicci jikin ɗan adam kuma ya halicci ransa. Ran da Allah ya halicci ɗan adam shi yake hurawa a lokacin da za a halicce shi, na annabi Adam. Na annabi Isa, annabi mala'ika Jibril shi ya hura ran. Na sauran halittu baki ɗaya, kowane ɗan adam Allah yana da mala'iku da aka wakilta su da mahaifar mata. Yayin da aka yi ciki, in sun kai lokacin bayan 40 guda uku, sai a tura masa mala'ika ya hura masa rai, ya hura masa wannan halittar da Allah ya yi ta ransa, wanda shi ruhi ɗin nan Allah ne kaɗai ya san yadda kamarsa take. Amma kamar yadda malamai suke nunawa, jiki ne wanda yake ba wanda ake gani ba, tunda kamar yadda ya zo a hadisin Albara'u ibn Azib, idan aka cire ran ɗan adam in ya mutu, akwai likafani da ake tuhowa da shi daga aljanna. Kamar yadda ake likafani na duniya ga jiki, to shi ma ruhi akwai nasa likafanin da mala'iku za su zo da wannan likafanin daga aljanna in mumini ne. In kuma fajiri ne ko kafiri, likafani na wuta za su zo da shi. In shi mala'ikan mutuwa ya janyo ran ya cire shi, sai ya miƙa ma waɗannan mala'iku wanda za su zo su zauna a wajensa maddul basar, iyakacin tsawon gani za su soma zuwa. In mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauka, sai ya miƙa musu ran, sai su sa shi cikin wannan likkafani, sai su hau da shi zuwa ga sama. Shine inna kitabal abrari lafi illiyin. In kuma kafiri ne, sai su ƙasa da shi, inna kitabal fujjari lafi sijjin, a cikin wutar jahannama. Saboda haka kun ga shi ruhi ɗin halitta ne na Allah, amma Allah ne kaɗai ya san yaya yake. Amma ana sa shi a cikin likkafani yayin mutuwa, kuma mala'ika shine yake zuwa da shi, kuma shine yake ɗauke shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce faqa'u lahu sajidin, idan bayan na hura masa raina, to ku faɗi kuna masu sujada gare shi. Wannan sujadar, wato sujadar gaisuwa. Asalin sujada shine wato sunkuyawa, sunkuyawa da take tafi sunkuyawar ruku'u. Tamu sujadar da ta zo a cikin ta ibada ita ce sujadar da ake akan gaɓoɓi guda bakwai, da hanci, da goshi, da karan hanci, da tafin hannu guda biyu, da gwiwoyi guda biyu, da gefen 'yan yatsu guda biyu. Da goshi ɗin da hanci su gaba ɗaya ne, sauran kuma guda shida sun zamanto kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an umarce ni ne sujada akan gaɓoɓi guda bakwai. To wannan ita ce, ita wannan sujadar da ake ma Allah ita ce sujadar sallah. To ita ko sujadar da Allah ya ce mala'iku su ma Annabi Adam sujada ce ta girmamawa. To a cikin wannan akwai tashrifi, girmamawa ga Annabi Adam da Allah ya sa mala'iku, kuma wa'annan mala'ikun fa da ake magana mala'iku ne na almala'ul a'la, na jama'a maɗaukakiya. Shi yasa al ɗinnan lil ahad, ai waɗannan mala'ikun waɗanda suke su ne ake muhawara da su a can sama, wanda yana daga cikin muhawarar mala'iku shi ma wanda sunna ta tabbatar shine abin da yake faruwa idan Allah ya so bawa, sai Allah ya kira Jibril ya ce Allah yana son wani, ya so shi, sai Jibril ya so shi, sai ya kira a sama ya ce Allah yana son wani, ku so shi, sai su so shi. To sai a sa masa karbuwa a cikin zukatan bayin Allah na kirki a nan duniya. Shi ma wani ya daga cikin tattaunawa da muhawarar da ake a can sama tsakanin mala'iku. Allah ta'ala ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai mala'iku dukkaninsu Gabaki ɗayansu suka yi sujada. Wato an wannan taukidi ne don nuna kan cewa kenan waɗanda Allah ya umarni su yi sujada, wa'annan mala'ikun dukkaninsu gabaki ɗayansu suka yi sujada. Kaga kulluhum da ajma'un duk ma'anarsu ɗaya, ai gaba ɗaya, amma domin aka ƙarfafa da taukidi har guda biyu, dukkaninsu ai babu wanda bai yi ba. Ajma'in gaba ɗaya haka suka yi sujadar lokaci ɗaya, ba wai wannan yayi ba sannan daga baya wannan ya zo yayi, gabaki ɗaya suka yi sujadar lokaci ɗaya ga Annabi Adam. Domin haka dama su suke ba sa saba umarnin Allah, ba su girman kai ba, suka miƙa wuya ga umarnin Allah. Kuma Allah kafin ya sanya su su yi sujadar, sai da Allah ya bayyana musu falalar Annabi Adam da abin da Allah ya sanar da shi na ilimi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa dukkaninsu. To suka ga fifikonsa, kuma suka rissuna, suka ji umarnin Allah da ya ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ya gaya musu iliminsa da ya sani akan Annabi Adam wanda su ba su sani ba, wanda ya nuna falalar ilimi da kuma abin da Allah ya fifita masu ilimi da shi. To mala'iku suka yi sujada ga baki ɗayansu, Allah ya ce illa Iblis, amma sai dai Iblis. Shi Iblis istakbara, yayi girman kai, wa kana min al-kafirin, ya kasance kuma dama ya kasance a cikin kafirai, wato a cikin ilimin Allah, Allah ya san cewa shi kafiri ne, kangararre ne, ya san abin da ke tare da shi na mugun nufi, wanda ya sanya shi ya zamanto shi ba mai miƙa wuya ga Allah ba ne, shi mai inadi ne, mai taurin kai ne, mai ganin gaskiya ne ya take ta. Tare da ganin fifikon Annabi Adam da ganin dukkan mala'iku sun yi sujada, amma shi ya ƙi, ya yi girman kai, shi kaɗai ya ware kansa. Shi yasa ake cewa man shadda shadda finnar, wanda ya ware kansa to zai ware kansa a cikin wuta. Shi yasa ne ko a masallaci ne kayi sallah a gida, idan ka zo masallaci kaga ana sallah, shiga kai sallah. Saboda mutane suna sallah suna sujada, kar kai ka ƙi, kai kama da Iblis, sai ka shiga dan kar ka ware kanka daga mutanen kirki. To Iblis ya ka ya ware kansa daga mutanen kirki. Iblis ya shiga cikin masu sujada tare da cewa ba mala'ika ba ne, saboda yana tare da mala'iku a cikin almala'ul a'la, a cikin jama'a maɗaukakiya. Yana koyi da mala'iku, yana ganin irin ibadarsu, saboda haka yana koyi da su a zahiri, amma Allah ya san a baɗini baya tare da su. To amma domin shi Iblis, Allah ya yi nassi ya ce kana min aljinn, ya kasance daga cikin aljanu, shine uban aljanu, uban aljanu. Shi kamar yadda ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku daga haske. Wa khuliqal janna min marijin min nar, aljanu kuma an halicce su daga harshen wuta, wato ruta wadda take harshenta flame na wuta, daga haka aka halicce su. Wa khuliqa Adam mimma dhukira lakum, Adam kuma aka halicce shi daga abin da aka ambata muku, shine wanda Allah ya faɗa a nan daga tabo. To saboda haka Iblis ya shiga cikin umarnin da aka yi ma mala'iku su sujada, ba dan shi yana daga cikin mala'iku ba a hakikatan, sai dan shi yana daga cikin su a zahiri, yana yin abin da su ma suke yi, amma a maddar halittarsa shi ba mala'ika ba ne. Shi daga asalin halittarsa ta sha bamban da asalin halittar mala'iku. Mala'iku daga haske suke, kuma su ba za su iya saɓan Allah ba. Shi kuwa daga wuta yake, daga wuta aka yi shi, kuma shi yana da damar ya bi Allah, yana da damar ya ƙi bin Allah. Shi yasa daga cikin zurriyarsa ake samun aljanu waɗanda suke bin Allah, ake samun muminan aljanu. Allah ta'ala ya ce qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Allah ya ce ya kai Iblis. Iblis ma'anarsa ai wanda yake ya ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, shine ma'anar Iblis, daga wato wanda yake ya ɗebe fata cewa Allah zai ji kansa. Me ya hana ka Yi sujada ga abin da na halitta da hannaye na, in ji Allah. Wato Allah ya ce me ya hana ka, ya ce ma Iblis, me ya hana ka kai sujada da abin da na halitta da hannaye na? Allah yana halitta da kun fayakun, amma annabi Adam ya keɓance shi da wannan falala cewa Allah da hannayensa ya halicce shi. Ma'ana Allah shine ya sassaƙa shi, ya miƙar da shi da hannuwansa, kuma wannan tabbatar da hannuwan Allah ne. A cikin wannan mutane sai suka rabu wajen fahimtar wannan. Waɗansu suka kore, suka ce a'a, Allah ba shi da hannuwa. Dan in ka ce Allah yana da hannuwa, ka ce yana da gaɓar jiki kenan, ɓangaren jiki, gangan jiki. In kuma ka ce Allah yana da gangan jiki, ka mayar da shi mabuƙaci ya zuwa ga abin da zai harhaɗu ya zamanto ya mayar da shi Allah. Saboda haka ya zamanto mabuƙaci kenan. Wato sai da suka kamanta hannun Allah, sannan sai suka ce to da wannan ma'ana Allah ba shi da hannu. Bayan kuma gashi abin da Allah ya ce. A wani wajen ma Allah ta'ala ya faɗa, ya ce bal yadahu mabsutatani, hannayensu a shimfiɗe suke. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kilta yadaihi yamin, dukkan hannuwansa biyu dama ne, wato babu hagu tare da Allah, domin hagu tana nuna wato koma baya da kaskanci. Shi ko Allah ba wani abu da ake dangantawa ya zuwa gare shi da yake kaskanci. Sai ce kilta yadaihi yamin, dukkan hannuwansa biyu dama ne, babu hagu. Ka ji duk irin wannan sifa da Allah da manzansa suka yi na wannan bayani na sifar Allah da Allah da manzansa suka yi, amma waɗansu sai suka kore, a'a, Allah ba shi da hannu. Waɗansu kuma suka ce eh, Allah yana da hannu, kuma hannun shine abin da muke fahimta na hannu, ita ce gaba, ba ma fahimtar wani abu sai wannan. Su ne mushabbiha, masu kamanta Allah da halittarsa, su ne alkarramiya. Waɗansu kuma suka ce a'a, dole mu ɗauka cewa ba zahirin hannu ake nufi ba, ana nufin ƙudura da irada. Saboda haka dole mu fassara, ba wai Allah yana da hannu ba. To ahlus sunna kuwa sai suka ce mu tabbatar ma da Allah abin da ya tabbatar ma da kansa, tare da fawwala sanin haƙiƙanin kaifiyar sifantuwar Allah da wannan ya zuwa ga Allah da manzansa. Allah yana da hannu wanda ya sifanta shi da cewa da shi ya halicci annabi Adam. Allah yana da hannu wanda ya sifanta shi da cewa shimfiɗaɗɗe ne wajen kyauta. Allah yana da hannu da manzansa sallallahu alaihi wasallam ya ce yana shimfiɗa shi kullum da daddare don wanda ya yi laifi da safe ya tuba. Yana shimfiɗa shi kullum da rana domin wanda ya yi laifi da daddare ya tuba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa hannun Allah guda biyu dukkaninsu dama ne, babu hagu. Kuma ya tabbatar da kan cewa masu soyayya don Allah suna kan mimbarai na haske a gefen daman Allah Ar-Rahman. To duk waɗannan sai muke ahlus sunna wanda suke ahlul hadithi wal athar, ma'abuta ilimin hadisi da tafarkin magabata, suka tafi akan cewa Allah yana da hannaye biyu da ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wanda ba mu san yaya haƙiƙaninsu yake ba, kamar yadda ba mu san yaya zatin Allah yake ba, ba mu san yaya sifofin Allah suke ba. Amma muna tabbatar da cewa hannu ne ba abin bai yi kama da hannun halitta ba, domin ba abin da ya yi kama da Allah a cikin halittarsa. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kamar yadda muke tabbatar ma da Allah ji ba irin jin mu ba, muke tabbatar masa da gani ba irin ganin mu ba, to haka muke tabbatar masa da hannaye guda biyu da ya sifanta kansa da su ba irin namu ba, ba irin na halitta ba, ba irin na wani ba. To wannan shine maganar da ahlul haqq suke akai, kuma shine ya wajaba mu ɗauka a nan wajen, kada mizaniya da ɗaya daga cikin waɗannan, ko annufat ko al-mutaw ko al-mu'attila ko al-mushabbiha ko wato al-mu'awwila, masu tawili da masu kamanta Allah da masu wofantar da Allah ga barin sifofinsa da masu inkarin ma korewar dukkan sifofi ɗin, duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda suka zame ga barin daidai. Allah ta'ala ya ce astakbarta, shin kayi girman kai ne? Wato Allah ya ce ma Iblis, shin girman kai kai Wato ba tare da ganin kan cewa baka cancanci a ce kai sujada ba, saboda kai kana ganin kafi ƙarfin haka. Am kunta min al'alin, ko ka kana daga cikin waɗanda yake masu jiji da kai, waɗanda suke ganin umarni ɗin ba su aka yi ma ba. Wato an maka umarnin, kana cikin wanda aka yi umarnin, amma ka yi girman kai ba za ka bi ba, ko kuma kana ganin kai ka fi ƙarfin a yi maka umarni, shine am kunta min al'alin, kana cikin masu jiji da kai wanda umarni ba irin ka za a yi ba, saboda hakan aka yi umarni sai ka ce to ko ake gaya maku je ku yi, banda kai. Haka Allah ya ce masa. Qala ana khairun minhu. Sai Iblis ya ce ai ni na fi shi, na fi shi matsayi, na fi shi alheri, wato dan haka ne ban masa sujada ba. Khalaqtani min nari. Me yasa ya ce ya fi shi? Yace saboda ka halicce ni daga wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi daga yumɓu, daga tabo, wato wuta ta fi tabo. Iblis yayi kiyasi ya bata, ya bace hanya, yayi kiyasi ya bata, domin wannan kiyasi ne wanda malaman usul suke ce masa fasidul i'tibar. Idan kai kiyasi ka fuskanci umarnin Allah da shi, to wannan kiyasi naka ba a la'akari da shi. Shi umarnin Allah bin sa ake, ba kiyasi za a yi ba yayin da umarnin Allah ya zo. Shi yasa ake cewa farkon wanda yayi kiyasi shine Iblis. Yayi kiyasi dan ya ƙi bin umarnin Allah, kuma kiyasin nasa kiyasi ne wanda yake kuskure. Ƙarya ne a ce wuta ta fi wuta, ɓarna take yi, ko ba haka ba? Ƙuna take yi, kuma wuta dole tana buƙatar wani abu na makamashi ta tsaya a kanta. Shi ko yumɓu gyara yake yi, da shi ake gini, da shi ake fitar da tsirrai daga ƙasa. Kuma shi yumɓu mai tabbata ne, ƙasa yake mai tabbata. Ita ko wuta sama take yi, tashi take yi, ba ma ɓarna ba, tashi ɗari shi. Mutumin da yake wato daga abu ya zo hu hu hu, babu nutsuwa a cikin al'amarinsa. Daga abu yana zuwa sai ya tashi, kamar shi ne zaka yi daga abu ya zo sai ya ga sun tashi wuta wuta. Bi ma'ana babu nutsuwa da zurfin tunani da ɗaukar abin da tabbata kafin a ce za a yi. Saɓanin taɓo, shi taɓo saboda yadda yake haɗewa da juna yana nuna yadda tunani ya kamata ya kasance, ka zamanto ba mai gaggawa ba, ba mai saurin wato hawa ba, bal daga abu ya zo maka ka nutsu, ka samu tabbata kafin kai abin da za ka yi. Duk waɗannan fuskoki ne da suke nuna yumɓu ya fi wuta. Shi ne Shekul Aminu Shinqiti ya rusa wannan kiyasi na Iblis ta fuskoki masu yawa a cikin tafsirinsa na Suratul A'raf, wanda yake a cikin kaset amma baya cikin littafin. To da ya faɗi wannan, tare da cewar Allah Maɗaukakin sarki ko da ya fifita wuta a kan taɓo, saɓanin ma abin da Iblis ya faɗa, a matsayin kasancewarsa shi ne mamallakin dukkan abin da ya halitta, yana da iko ya umarni da abin da ya so ga wanda ya so. Amma Iblis ta ɗan tawaye ne ga Allah. Qala fakhruj minha, sai Allah ya ce fita daga cikin ta, fa innaka rajim, wato ka fita daga cikin aljanna ko ka fita daga cikin sama inda almala'ul a'la suke, jama'a maɗaukaki, aka kore shi. Fa innaka rajim, domin kai wato korarre ne daga rahamar Allah, daga wuri wanda ake karama, an kore ka. Wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, kuma tabbas tsinuwata, wato nisantar da kai, nisantarwarka daga kusanci da ni, daga rahama ta ta tabbata a kanka ila yawmiddin, ya zuwa ga ranar sakamako, ranar hisabi. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'ath. Sai ya ce rabbi, kaga ya yarda da Allah, ya ce ya Ubangiji na, fa anzirni, to ka saurara mu, ila yawmi yub'athun, ya zuwa ga ranar da za a tashe su. Kaga yadda akwai ranar kiyama, amma kuma yana cewa mutane kar ku yarda, babu wata ranar kiyama. Amma shi ya san akwai kuma ya yarda, da yake yana neman waɗanda za su shiga wuta tare. Qala fa innaka minal munzirin, sai Allah ya ce to daga cikin waɗanda ake saurarawa. To kaga kenan akwai wanda za a saurarawa a ƙyale su har ranar alkiyama, banda Iblis ko? Mafhumin wannan kenan. Shin akwai? To, shin akwai Su ranar alkiyama. Akwai daga cikin, akwai mala'iku, akwai hamalatul arsh, akwai Jibril da Mika'il da Israfil. Duk waɗannan an saurara musu har ranar tashin alkiyama. Waɗansu ma sun ce har da Masihid Dajjal, Dujal, shi ma an saurara masa har zuwa tashin alkiyama. Ila yawmil waqtil ma'lum, ya zuwa ga ranar lokaci sananne, shine lokacin hura ƙaho, lokacin hura ƙahon tashin alkiyama, hurawa ta farko. Wato lokacin ne Allah ya ƙyale Iblis zai rayu har zuwa wannan lokacin, ba zai mutu ba. Saboda haka yana nan, kuma yana nan da zurriyarsa, yana da zurriya waɗanda yake sanya su aiki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da al'arshinsa a cikin ruwa, yana ma zurriyarsa suna zuwa su faɗa masa irin abin da suke. Kowa zai zo ya faɗa, ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, har sai wanda ya zo ya ce ai bai gushe ba yana tare da wani mutum sai da ya saki matarsa, sai ya kira shi, sai ya sa masa a kayan kambu da kuma kayan alfahari, ya ce kai kai ne. To Allah ya ce zai ƙyale shi ila yawmil waqtil ma'lum, ya zuwa ga ranar lokaci sananne. Qala fa bi'izzatika, sai Iblis ya ce to na rantse da izzarka, wato na rantse da buwayarka, la ughwiyannahum ajma'in, zan batar da su dukkaninsu gabaki ɗayan su, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka waɗanda suke masu ikhlasi, wato waɗanda ka keɓance, waɗanda ka tsarkake su, ka kiyaye su daga saɓanka, daga saɓa maka, ka kiyaye su da wato kariya da kuma ɗa'a gare ka. To sai Allah ta'ala ya ce qala fal haqqu, qala fal haqqu, kamar yadda take qira'ar Asim. Qira'ar jumhur kuma suna suka karanta ta qala fal haqqa wal haqqa aqul. In ka ce qala fal haqqu, wato to Allah ta'ala sai ce to gaskiya kenan zan cika wutar jahannama da kai da waɗanda suka bi ka gabaki ɗayan ku. Ai fal haqqu shine wannan rantsuwar, wato gaskiyar shine la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. In kuma kace fal haqqa, ai ina tabbatar da gaskiya, wal haqqa aqul, ai uhiqqul haqqa, ina tabbatar da gaskiya, wal haqqa aqul, kuma gaskiya nake faɗa, inji Allah. La'amla anna jahannama minka, la'amla anna jahannama minka, lallai tabbas zan cika wutar jahannama da kai, wa mimman tabi'aka minhum, da kuma daga waɗanda suka bi ka daga cikinsu, ajma'in, gabaki ɗayanku. Wato gabaki ɗayan jahannama sai ta cika da Iblis da waɗanda suka bi shi. To sannan sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul ma as'alukum alaihi min ajr. Da mun ce sai an sake karanta nan, amma an ce lokacin mu ya ƙare dan mu ƙarasa surar, bari mu karanta tafsirin. Allah ya ce ce ne ma as'alukum alaihi min ajr, bana roƙon ku wani lada, wato bana tambaye ku wani lada, wa ma ana minal mutakallifin, kuma ni ba mai kallafa ma kansa abin da ba a ɗora masa ba ne. Ai ba kallafa ma, wato aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tambayar wani lada, yanzu baya tambaya, nan gaba ma ba zai tambaya ba, saboda ladansa yana in ajriya illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Sai ya ce kuma ya ce wa ma ana minal mutakallifin, ni ba masu kallafa ma kansu ba ne yin abin da yake bai hau kansa ba, wato ba kallafa ma kaina ne yi na zo da cewa ni annabi ne bayan ba annabi ba, wato bai kallafa ma kansa saukar da Alƙur'ani ba, bai kallafa ma kansa cewa an aiko shi da Alƙur'ani ba, ba kallafa ma kansa yayi ba cewa shi annabi ne, ba kallafa ma kansa yayi ba cewa yana kira zuwa ga, yana gargaɗi kan a ji tsoron shiga wuta. In huwa illa dhikrun lil alamin. Wannan abin da wato aka ce masa, wannan abin da ya zo da shi ba komai ba ne face wa'azi ga talikai, wato su ne mahankalta daga cikin mutane da aljanu. Wato shi Alƙur'anin ba wato gabaki ɗayansa ambato ne fiye da yanda aka, wato ba kamar yadda aka ce a farkon surar ba, wal qur'ani dhikr, Qur'ani ma'abucin ambato, ma'abucin wa'azi.
Nan sai aka ce gabaki ɗayan Alƙur'ani wa'azi ne, bi ma'ana dukkan wani abu na Alƙur'ani wa'azi ne ga talikai. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, kuma wallahi lallai haƙiƙa za ku samu labarinsa bayan wani lokaci. Ku wato wannan khitabi ne ga waɗanda suka kafirce da Alƙur'ani, cewa labarin gaskiyar Alƙur'ani zai zo muku bayan wani lokaci. Shine in kun rayu tun a nan duniya za ku gani, kamar yadda aka gani ba mu ga gaskiyar Alƙur'ani ba. Sai Allah ya ce ranar sun ce am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ba haka suka faɗa ba, ko ba haka Allah ya faɗa ba? An ga labarin ko an ga gaskiyar labarin ko ba a gani ba? An gani. Kuma Allah ya ce sai ya nuna mana ayoyinsa a sassa da kuma a cikin kawukanmu. Muna ganin ko ba ma gani? To abinda kuma zai zo bayan mutuwa ninkin ba ninki ne na wannan. Yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusuluna bil haqqi fa hal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. A ran da fassarar abubuwan da Alqur'ani ya ce za su zo, ran da ya zo, to waɗanda suka watsar da Alqur'ani za su ce haƙiƙa manzanninmu sun zo da gaskiya. To don haka tun yanzu ka yadda da abin da Alƙur'ani ya zo da shi sai ka huta. In ko ba haka ba, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, za ka san gaskiyar labarinsa bayan wani lokaci. Allah Maɗaukakin sarki kenan, shi dukkan abu sananne ne a wajensa, kuma shi saboda cikakken cikar iliminsa da kamalar iliminsa mai kamalar haƙuri ne, ya san abin zai zo. Saboda haka babu gaggawa, babu gaggawa a wajensa. Kai da kake jahilci, kai ne kake cikin duhu kake lalube, amma shi Allah ya riga ya gama. Amma cikin rahamarsa sai yake gaya mana, wanda duk ya yarda da abin da ke cikin Alkur'ani shikenan sai ya samu haske, ya fita daga cikin duhunsa, ya zamanto yana jiran jira wanda yake na gaskiya. Su ne wanda yake mutuwa za ta zo musu, mala'iku suna maraba da su. Allah ka sa mu a cikin su. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل التوفيق في هذه الليالي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا، وجعلنا من المقبولين، وجعلنا يا ربنا من الفائزين، ولا تجعلنا من المحرومين، ولا تجعلنا عن بابك مطرودين. Akwai ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Akwai Alhaji Bala Manzo, wanda shi yana cikin mahalarta wannan masallaci, wanda muka yi masa sallar janaza ranar Juma'a a wannan masallaci. Muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka haska kabarinsa, Allah ka kyauta bayansa. Akwai mahaifin ɗan uwa Malam Aminu ɗan Hizba, yayan mahaifinsa da Allah ya marasuwa jiya, muna roƙonka Allah ka gafarta masa. Akwai kuma, kamar yadda da yawa mun sani, ɗan uwanmu a ɗaya daga cikin dattijan wannan gari, Alhaji Nasiru Ahali, wanda Allah ya masa rasuwa a shekaran jiya waccan, muna roƙonka Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka haskaka kabarinsa. Allah mu kuma Allah ka ba mu cikawa da imani, Allah ka yaye mana tsanani da ake ciki a wannan ƙasa.
Allah, waɗanda suke nufin garuruwanmu da sharri, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka ije mana fitinan masu fitina. Allah ka ije mana tashin hankalin masu neman kawo tashin hankali. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kwantar da hankalinmu a cikin wannan al'umma. Allah ka kwantar da hankalinmu a cikin wannan gari. Allah ka sanya wannan gari namu amintacce. Allah ka sanya shi cikin kariyarka. Allah ka yawaita albarkarsa. Allah ka inganta kasuwancin da ake yi a wannan gari namu. Allah ka inganta sana'a. Allah, muna roƙonka ka yi jago Allah ka shiryar da shugabannin wannan gari namu. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai kyautata rayuwar wannan al'umma. Allah, shugabannin ƙasar mu ma gabaki ɗayan su, Allah ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai inganta rayuwar wannan al'umma da rayuwar bayi da halin da ake ciki. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.